Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna jiran sunayen dan Allah ya buga su, kuma idan ya rage sunan wa'yansu mu za mu fito da ragowar sunan nakin wanda za a ji kunya.
Wanda muka yi kiyasi an yi asarar over biliyan 224, wanda koma baya ne ga al'ummar jihar Kano.
Inda ake yanke yanke ake siyarwa ake baka kuɗi, to wato kuɗin ya daina shigo ma kenan, ka fara rikicewa kai na iban ma ka manta ta.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Yanzu haka rahotanni na bayyana cewa daga can fada shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, manya da kuma jigajigai na jikinsa sun fara yin tururuwa domin yin bibiya tare da yin roƙon samun mukamai a daidai lokacin da aka ce shugaban ƙasan zai rushe da yawa daga cikin mambobin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa a hukumomi daban-daban, wanda hakan ke nuna cewa za a samu gurabe na mutane da 'yan siyasa da suka wahalta wa tafiyar za su samu gurbin zama. To sai dai tuni masu buƙata daban-daban na jam'iyyar APC suka cika birnin tarayya Abuja, ana kuma ta kamun kafa. Ko da dai a wani rahoto a nan Kano ma dai da muka ji ya fita wanda ba mu tabbatar da sahihancinsa ba, ya nuna cewa wata takarda da aka saki akwai wasu mutane da ake zaton za a iya musu mukamin ministoci a nan jihar Kano. Daga ciki akwai barista Ismaila Ahmad da kuma ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna, sai kuma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. A takardar da har zuwa yanzu ba ta da sahihanci na bayyana ta, babu sunan gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma Rabiu Suleiman Bichi, waɗanda ake ganin su ma suna sawun gabatun da fare. To kuma dai menene dai har ya zuwa yanzu fada shugaban ƙasa bata magantu ba dangane da waɗanda take ganin za ta naɗa mukamin ministoci. To sai dai matakin da shugaban ƙasar ke ɗauka na a binciki waɗanda ludayinsu ya hau kan dawo a lokacin gwamnatin baya ya fara ɗiban ƙura, musamman ma da aka dakatar da gwamnan bankin ƙasa da kuma shugaban hukumar nan ta EFCC da ma dai sauransu. Batun da wasu suke ganin wannan bincike shi zai iya tabbatar da gaskiya na yadda aka lalata tattalin arzikin ƙasa. To sai dai gabanin nan Aminu Gurgu mai fulo ɗan siyasa a nan jihar Kano ya ce sam baya goyon bayan wannan tsari da gwamnatin Tinubu ta ɗauka.
Na ji wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ana a kamo wannan a saki wannan, wane ne ya mutu waye ya farko badakaloli na kwamaku dan kuɗi aka yi gwamnatin da ta gabata, gwamnatin mai girma Buhari. To kar mutane su manta shi, hatta shi kansa shi wannan Senate President ɗin ana zargi da batar ko dilmiyar ko sace billions of naira a kansa. Ina tabbatar maka wannan gwamnati cike take da kama karya, hatta shi kansa jagoran mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai zargi mai ƙarfi wadda a gwamnatin soja ta baya ta zargin cewar domin batar ko dilmiyar da magudan kuɗaɗe na kama karya da cin hanci da rashawa. Yau gashi Allah ya kama mana yana mulkin Najeriya, mutane sai shiga halin kaka na kayi, hatta akan maganar fetur nan wanda ake dukkan talaka ake ruburbuɗarsa a ƙasa, yana cikin firgici da shan wahala a gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta APC ta Bola Ahmed Tinubu. Al'umma ne cike da cin hanci da rashawa da kama karya. Saboda haka ba mutumin duk wanda aka kama ma da zargin cin hanci da rashawa ba a yi masa adalcin ba. Duba wasu da yawa wanda tsohon shugaban ƙasa ma kotu kama wasu ta yanke musu hukunci babu zargi a kotu, amma mutumin nan ya zo sake su suka yi tafiyar su. Saboda haka APC ita ta tabbatar da cin hanci da rashawa da kuma lalata harkoki na shari'a a Najeriya.
Aminu Gurgu mai fulo kenan dan siyasa a nan Kano. Mu dawo nan jihar Kano da nan ma siyasa ke ci gaba da hautsinewa tun bayan da injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi jagorancin jihar Kano ya hidimtu babu dare babu rana, musamman ma wajen rushe gine-gine da aka yi su ba bisa ka'ida ba. Jim kaɗan bayan rusa wasu gine-gine a cikin makarantar Polytechnic, injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa abin da yake damunsa kusan kaso 70 na waɗanda suka mallaki filaye a wannan makaranta iyalan gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne, har ma ya bayyana wa duniya cewa nan ba da wani lokaci ba za su bayyana sunayen waɗanda suka mallaka wa kansu waɗannan filaye kowa ya sani. To sai dai waɗannan kalamai ba su yi wa tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso daɗi ba da ya shigo da wasu kalaman martani.
Duk zargin da i guda biyu zuwa uku, kuskure na farko da ya fara faɗa saboda gaya masa ake kuma bai tsaya ya yi bincike ba, ya ce kamfanin Lamash Na Suleiman ne mijin Balaraba. Kuskure ne, shi akitan Suleiman ba Balaraba yake aure ba. Wanda ya bashi labarin ya je ya bincika ya ji Suleiman wa yake aure. Na biyu, wannan kamfani da yake magana cewar nasu ne. To idan ya faɗi da sunayen da aka ba da filaye kaso 70, in an yi fili guda 100, guda 70 na gwaggwane da 'ya'yanta, 30 ne na mutane, zai fito da sunaye. Muna jiran sunayen dan Allah ya buga su, kuma idan ya rage sunan wa'yansu mu za mu fito da ragowar sunan nakin wanda za a ji kunya. Sannan abin da ike faɗa a wannan kamfani na Lamash, wanda suke cikin daraktocin kamfanin 'yan Kwankwasiya ne wanda suka taimaki Kwankwaso, suka taimake shi kuma suka kashe maƙudan kuɗi a Kwankwasiya, su ya ɓatawa da su a ciki. Don haka ne ma aka ɗage zuwa wasu guraren, saboda daga baya da suka fara sun ji akwai matsala suka ki shiga kasuwar Rimi da Sabon Gari da sauran gurare. Idan ya fito da wannan list kaso 70 na gwaggwa da 'ya'yanta, mu kuma za mu fito da list ɗin daraktocin kamfani, a ji irin 'yan Kwankwasiyar da suke ciki, kuma a ji irin gudunmawar da suka ba Kwankwasiya. Daga nan ba za a sake ba da labarin cewar ana yin wannan abu ne don tsohon gwamna ko don gwaggwa ba. Za a gane tsaba hasada ce kuma make-make ake, ba a san ma inda gaskiyar abin take ba. Muna sauraron list, su kuma za mu fito da waye darakta a cikin wannan kamfanin na Salamash wanda suka gina wa'annan abubuwa wajen guda huɗu a jihar Kano. Shi yasa aka ware guda uku tunda sun yi kuka sun ce da su a ciki aka bari. Za mu fito za mu yi wa jihar Kano bayani.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC. To sai dai a wannan gaba su ma 'yan jam'iyyar NNPP din masu kayan marmari na magantuwa, musamman ma da muka jiyo Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa na cewa kifi na ganin ka mai jar koma dangane da zargin cefanar da dukiyar al'ummar a nan jihar Kano.
Jama'ar karamar hukumar Madobi, lallai lallai kar ku yadda. Kun ga tun yanzu wannan mutumin, kun ga alamun cewa za a samu nasara kenan. Gonakin ku suna nan, wallahi ku kwantar da hankalin ku. Akwai wani ƙauye a nan Dawakin Kudu Behun, akwai wani burtani da aka fitar na Fulani, nan ma an je an yayyanke wannan burtani, shi ma muna nan za mu haɗa da bincike da na karamar hukumar Madobi. Duk mutum ɗaya muke zargi wanda suka yi na can, muna tunanin su ne suka zo nan Dawakin Kudu ma suka hauro suka yi mutane wannan barnan. Don wannan jejin mai sanda ɗin nan burtani ne, ni ma ina zuwa ina dan huta a gurin. Akwai wani ruwa a gurin, akwai agwagin ruwa farare masu kyau. Yanzu mu agwagin ma na ruwa su muka fi nema. Sannan kai dan Zariya da aka turo, ni ba abokin yanka ba ne ba, amma bari in gaya ma magana ta gaskiya, inda ake yanke yanke ake siyarwa, wato kuɗin ya daina shigo ma kenan, ka fara rikicewa. Kai na'iban ma ka manta ta. Duk wanda zai sa na'ibawa sai ya sa da gidan jije, ni kuma dan gidan jije ne, dan gidan Dalhatu mai igiya. Mahaifina shi shi kaɗai ne dan na'iba ake shi da igiya, kowa ya san da wannan. Kai ka sani, kai kuma ka ce baka san da ba a na'iba, to ka je ka koyi zumunci. Ni na san ka in kai baka san da ba. Ai na tambayi Muhammad na Lama, saboda su Muhammad na Lama ai su ne gidan mahauta. Ina tambaye shi idariya ya ce a to ai kai mutumin ka ne ma. Yace ashe baya zumunci ma. Ai mu mun saba taimako, yanzu ba ga injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ya saba taimakon Musa Ilyasu ba?
To da me taimake shi?
Abubuwa da yawa shi ya sani. Ai shi ma wannan izo in taimake shi. Yan karamar hukumar Madobi muna nan za mu karɓo muku hakkin ko kwantar da hankali.
Wani sai ya ce kai fa ba dan karamar hukumar nan ba ne, amma gaba ɗaya ka tattara lissafin ka kamai da shi can.
Ai ni dan Kano ne, sannan kuma dan Kano Central ne. Karamar hukumar Madobi tana ɗaya daga cikin Kano Central. To don haka abin da aka karɓo musu hakkin su, dole mu yan Kano Central mu yi ƙoƙari mu ga mun sa gwamna ya karɓo musu. Kai gwamna, lalle mutanen fa sun tsorata da Sabi Dalhatu mai igiya. To lalle in an tashi binciken nan, Sabi Dalhatu mai igiya ya zama yana ɗaya daga cikin wannan kwamitin.
Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa kenan na Kwankwasiya. Shi ma dai Rabiu mai ruwa Lakwaya na jam'iyyar NNPP din ya shigo yana kalubalantar masu ganin baikin gwamnatin Kano da kuma yunkurinta na dawo da mutuncin jihar.
Abu ne na mamaki da takaici ma da wasu 'yan uwanmu 'yan adawa dai za mu ce, domin abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba. Lokacin da muka zo neman gwamnatin nan babu abin da ba a gaya mutane ba. Allah ya sa a haka mutane suka daure suka fito suka zaɓi wannan gwamnati akan za ta kwato wa talaka hakkinsa a hannun marasa shi. Abin da ke faruwa, ina jin wasu maganganu ne ca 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 sun yawa. To duka gwamnati ko kwana 40 ba ta yi ba. Mutanen nan shekara 8 suka yi suna yadda suka dama haka za mu sha. To yanzu mu damawa ma da ko kwanan dama ba ɗauko ba, duk ku ku rikice. Ina kira ga 'yan Kwankwasiya, kar mutum ya zo ya zauna har ka yadda nan aka ce jagoran mu kiri-kiri ba zai zo ba. In ya zo ma kaza kaza, akwai ma masu zagi kaman Kwankwaso a jihar Kano a ce wai an tare hanya wai Kwankwaso ba zai shigo ba. Hakurin da ya su ba za su iya ba.
Wai da kuka dama ne kuka sha a lokacin ku, su ma suka dama suke sha.
To shine yanzu su ma za su sha yadda suka dama muka sha ba mu mutu ba da ranmu, yanzu yadda muka dama haka za su sha. Ci kamar shi talaka ma me nashi ma na rigima a cikin wannan abu.
Wai ga misali lokacin kamar zai tafi a rushe-rushen da kuke wanda ana ganin mai da Kano bayani, ina makomar talaka wai wannan aka fi buƙata a gani?
To wanda ya zo ko wata biyu bai ba har za ka kosa, ai ka bari ya ebi watanni kamar 5 haka sai ka ga inda aka sa gaba.
Ka manta suna cewa Gawuna is coming, nan da 'yan watanni za ku ba su mulkin?
Dan Allah ba na son ku ne mun zancen Gawunan nan, kaga fa damunan nan ba nisa ta ba, idan ka fita ka je ka duba shi gani za ka yi ya bushe. Kai kana jin ɗuriyar ma wani Gawuna.
Suna kotu fa.
Za a gaya mana kotu.
Ai kotu ta ba su dama su je a je a duba zaɓen da aka yi.
Atiku ma ya duba, Obi ma ya duba, me suka ga an fasa? An fasa.
Akan dubawa ake ko?
A to kan duba wacce duba a nan fa garin fa muka ji ana cewa wai ba ma jin turancin alƙaliya. Su ma ina ga turancin ne ba za su ji ba yanzu. Shi sa suke ta wannan sauƙi burutsin nasu, kuma za su yi za su gama. In Allah ya yarda Abba Kabiru Yusuf shine gwamna ba yanda za.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan na jam'iyyar NNPP. Rushe-rushen dai ya haifar da kace na ce musamman ma ga waɗanda suke ganin ba su yarda da tafiyar gwamnatin ba, da wasu ke kallon su adawa ce kawai. To sai dai a wata hira da aka jiyo mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam ya bayyana takaicinsa dangane da yadda ya ce sayar da filayen da kuma gine-ginen da ake yi a masallatai ya wuce ma a ce an kasa kaya, hatta kai ga ana zargin ana wasu abubuwa da ba su dace ba.
Akwai shagunan da aka rushe, kwalaye paket-paket na giya ga sanan birjik a cikin masallacin Idi na al'ummar jihar Kano. A wannan guri mun samu gidan ƙasa, gidan ƙasa, gidan ƙasa, ina nanatawa gidan ƙasa, an rarake ƙasa, an yi ɗakuna a ƙasa a masallacin Idi.
Comrade Aminu Abdulsalam kenan mataimakin gwamna a nan jihar Kano. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta kayan marmari wato NNPP, da a wannan gaba ma dai muka jiyo injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga yana wasu kalamai na nuna goyon bayansa ga mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam.
Tijan arziki Alhaji Isyaku Awwali dan Kwangila ya ce yana tare da mai girma deputy gwamna akan abubuwan da ya haska sun gani a cikin wannan masallacin Idi da ake. Wannan abu bai dace ba. Duk inda mutumin da yake cikakken musulmi ya ji wannan abun da aka yi, dole ya ji takaici, ba zai ji daɗi a ransa ba. Mai girma mai daraja Alhaji Isyaku Awwali dan Kwangila ya ce yana tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, yana tare da mai girma deputy gwamna. Duk inda aka san an yi wani abu wanda bai dace ba, a fitar da shi a je a tuge shi domin a dawo da martaba da daraja da kima ta jihar Kano a idon duniya. Mutane yanzu su ba sa bambance tsakanin halak da haramun. Ka gane cewar abin da ya kamata ka je kai sana'a a kansa, ka gane abin da bai kamata kai sana'a a kansa ba. Wai Alhaji, addinin nan kwangila aka ɗauko ne a cikin sa, abu ne fa baka san lokacin da zaka daina shi ba har ƙarshen rayuwarka. Mu dai muna ƙara faɗe, mai girma mai daraja Alhaji Isyaku Awwal dan Kwangila ya ce yana gaya wa al'ummar jihar Kano ku dinga bambance tsakanin halak da haramun. Yanzu ka duba fa, ƙungiyoyi guda nawa ne suke bawa bawan Allah nan award? Ko jiyan nan sai da wannan ƙungiyar mai suna 5 da 15 ta zo ta karrama shi, ta bashi lambar yabo sakamakon hidimtawa al'ummar jihar Kano da yake yi. Mai girma gwamna, ina so na haska maka cewar mai girma Alhaji Isyaku Awwal dan kwangilan nan, ka ɗauko wata katuwar kujera wacce ta dace da shi ka bashi. Mutanen jihar Kano, mutanen ƙaramar hukumar Gwale, babu wani dattijo a cikin siyasan nan da suke jin daɗin sa sama da wannan bawan Allah.
Amma dama yayi ne domin a saka masa ko kuma yayi ne domin kishin al'umma?
Yayi ne domin a saka masa, kuma yayi ne domin kishin al'ummar jihar Kano.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Gwale da muka jiyo mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Isa Rabi Wise, wanda ke cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta fara cika alƙawurkan da ta ɗauka.
Duba da yadda ta ce tana so ta ga harkar ilimi a gaba, domin ilimi shine hasken rayuwa. A inda ta samar da ainihin portal wanda take kira ga daukakin matasa waɗanda suka samu aji ɗaya na karatu, ma'ana first class. Duk wanda yake da wannan mataki da ya gaggauta ya cike ainihin abin da ake nema domin samun ainihin ɗorewar karatu, musamman a ƙasashen waje. Muna amfani da wannan dama domin mu kira gare su, musamman 'yan ƙaramar hukumar Gwale, da su gaggauta yin wannan muhimmin al'amari wanda zai ba wa rayuwarsu inganci da ci gaba, da ma 'yan sauran lokal gaman baki ɗaya, domin lokaci ne kuma wannan abu an fara shi ne sakamakon ƙoƙari da jajircewa wanda ya fito daga ofis din sakataren gwamnati, wanda daman arziki ne. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin waɗannan kulawa da kuma ƙoƙarin cika alkawari. Ina amfani da wannan dama domin godiya ta musamman ga ɗaukakin al'ummar musulmi, musamman waɗanda suka ji rasuwar iyali na, mata a gare ni, uwar 'ya'yana, wadda ta rasa ranta a wancan sati. Ina amfani da wannan dama domin godiya gare su da kuma sake kira da su ƙara ta cikin addu'o'insu. Ina amfani da wannan dama domin godiya ta musamman ga wannan ainihin gwamnati tamu mai albarka, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Kamar Aminu Abdulsalam.
Alhaji Isa Rabi Wise kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Gwale. Karamar hukumar Gwalen da nan ma dai muka ji Honorable Gamboli ya ja inda yake bayyana cewa sun dakatar da shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum Honorable Babban Alhaji Sagagi.
A matsayina na PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, daga yau 19 ga wata mun dakatar da shugabancin Babban Alhaji Sagagi bisa wa'yansu dalilai guda huɗu. Na farko shine mai girma shugaban jam'iyya ya ce da mu a rinka taro Lokaci zuwa lokaci tun da shugaban jam'iyya ya bada wannan umarni, babban alhaji a matsayinsa na ciyaman bai taɓa kiran taro ba. Na biyu shine an yi kamfen ɗin mai girma zababben gwamnan jihar Kano a Portipo Local Government. Tun da aka shiga wannan takara har aka gama ta, babban Alhaji Sagagi bai taɓa ma'amala da wa'yansu 'yan cikin kwamiti ba, shi kaɗai yake zuwa ya aiwatar da abinsa, ya karɓa karɓansa. Na uku shine mai girma gwamna jihar Kano, Injiniya Excellence Abba Kabiru Yusufa, ya lashe zaɓen gwamna da shi da mataimakinsa, bai tara mu 'yan midiya mun je mun yi masa murna ba. Na huɗu shine babban Alhaji Sagagi baya tuntuɓa 'yan midiya, kuma bisa zargi da muke, wannan ya kawo rarrabuwar kai, wannan yana nema ya haifar wa da gwamnati matsala. Kuma na biyar, babban Alhaji Sagagi, ga gwamnati tana ta aikace aikace na alkhairi, bai taɓa tara 'yan midiya domin a kare muradun gwamnati ba da muradun mai girma gwamna. Don haka daga yau 19 ga watan 6 mun dakatar da shi, mun kafa kwamitin riko ƙarƙashin shugabancin Nura Gambari mun gata da vice chairman ɗinsa Ali Gyara Hausawa da Nura Bakonkwashe a matsayin sakatare, sai mambobi ina nan akwai Sani Tangadala da Kyautar Rodi a matsayin human leader ta wannan tsari.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan a NNPP ƙaramar hukumar Gwale. Mu sake komawa babin masu yabo da a wannan gaba ma dai har wa yau a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye da muka jiyo Aminu Pilas na yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alkhairi da ya ce ya fara malalawa tun da asubar fari.
Bisa ayyuka da yake ta yi na alkhairai da kuma kwato mutanen Kano haƙƙikansu da waccan gwamnati ta yi babakere da su ta mallaka wa kanta. Muna ƙarewa gwamna godiya, kuma dama mun san zai abubuwan da yake, shi yasa muka zaɓe shi. Sannan bugu da ƙari kuma muna ƙara yaba masa, kuma duk mutumin da kaje yana kushe gwamna ko yana suka akan wannan haƙƙukan mutane da yake kwatowa yake mu dawo musu da haƙƙukan su, to ka kaddara mutum ne mara kishin Kano, mara kishin mutanen Kano, sannan kuma wanda wataƙila ma inda zaka bibiya ba dan Kano ba ne ba. Wannan shine abin da nake ƙara yaba wa gwamna, kuma muke ƙara masa ƙwarin gwiwa akan abubuwan da yake na alkhairi ya ɗora 100%. Magana ta gaskiya, akwai yaro wanda kusan mu muna ta bibiyarsa a Tukuntawa wanda yake kiransa da suna Abba Latas, shine wanda al'umma da yawa suke ta bibiya, shine ya cancanta ya zamto ya riƙe kujerar ciyaman ta Kano Municipal, ba don kuma saboda yaro ne mai nagarta, ƙarami ne wanda Allah ya masa halin manya, yana da kyauta, na da alkai, na tallafawa marayu. Sannan bugu da ƙari Tukunta ita ce gurin da ba taɓa samun mukami ba daga a cikin municipal. Muke fa ganin cewa gurin da ya cancanta ya zamto su ma sun ɗana, ba su taɓa yin ɗan majalisa ko kansila ko ciyaman ba.
Amma an ce ana duba da abin da mutum ya ƙasa, shi me ya ƙasa.
To ai in dai za a yi magana ta abin da mutum ya, wannan yaro Abba Latas shine wanda ya cancanta, kuma wallahi idan ya nuke ma ya ce ba zai fito akan takarar nan 100% ba, wallahi za mu kai shi ƙara, domin mu muna ganin shine ya cancanta. Yaro ne wanda yake da quality, Allah ya masa arziki daidai gwargwado, kuma yana sarrafa arzikin ta hanyar da ta dace gurin tallafawa marayu, empowerment da abubuwa. Duk inda ka ga yaron ina yake taimako, ina zai je taimako.
Aminu Pilas kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna karamar hukumar Birni da Kewaye da a wannan gaba muka jiyo Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kai fa, wanda muka jiyo shi na yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ɗora ƙwarya a gurbinta da gwamnan yayi.
Mu yaba wa gwamnan talakawa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ɗaukan appointment da ya yaba wa ɗan wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Birni, watan Alhajiji Kan Karofi, wanda ya masa SSA Protocol 1, wanda al'ummar ƙaramar hukumar Birni ga baki ɗayansu, mazansu da matansu, kwansu da kwarkwatarsu, suka ce mu zo mu miƙa godiyanmu ga mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, sannan kuma mu taya shi wannan zakakurin matashi ɗan amana Kwankwaso, ɗan amana Abba Kabir Yusuf murna ta wannan appointment da aka bashi, Abdulkadir Balarabe, wanda jarumi ne, zakakuri ne, kuma daman can ɗan amana Kwankwasiya ne, kuma mutum ne mai faran-faran da mutane, kuma mutum ne wanda yake bin na gaba a rayuwarsa. Wato a kamfen ma shine chief protocol na mai girma gwamna na kamfen. Wannan jajircewa da yi da yadda mai girma gwamna ya ga kokarinsa ta sa ya ɗauko shi ya masa wannan appointment. Kuma dama Alhaji Kan Karofi, idan ka duba kaf karamar hukumar mu, ba mazaɓar da zaka shiga ka ambace shi a siyasanci wanda ba a san shi ba. To shi yasa duk ɗan karamar hukumar Birni, saboda alherin da yake gudanarwa a wannan karamar hukuma, suka ce a zo a yaba wa gwamna domin ya ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma suka ce mu yabo kan yabo. Muna gode mai girma gwamna bisa chief of staff Sagagi da ya ɗauko ya yi, shi ma ɗan karamar hukumar Birni ne, da Dr. Kurawa, kuma muna yi musu addu'a Allah ya Ubangiji ya riko da hannunsu, kuma Allah ya shige wa gwamna gaba, ya riko da hannunsa. Ayyukan da ya ɗauko na alkhairi da yadda yake so ya taimaka wa al'umma, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kare shi daga sharrin makiya baki.
Rabiu Eme ya kasai kenan lakabin sai fa kaifa a jam'iyyar NNPP. Ko da dai a daidai lokacin da waɗancan kalamai na yabo ke zuwa akan salo na kamun ludayin gwamnatin Kano, sai gashi mun samu bakuncin Ibrahim Mushangal da ke kalubalantar gwamnatin jam'iyyar NNPP game da batun rusau da yake yi.
In jaranta wa 'yan uwana al'ummar jihar Kano bisa wannan ta'annati da wannan gwamnati ta yi, wanda muka yi kiyasi an yi asarar oba biliyan 224, wanda kuma baya ne ga al'ummar jihar Kano. Muna fata Allah ya mai musu alheri asarar da suka yi.
Amma wasu na cewa dama kamar an san hakan ka iya faruwa, duba da cewa gurare ne na al'umma, gwamnati kuma ta ce za ta dawo da al'umma.
To ai in ka ce haka, abin da yake faruwa shine su ta kansu ya kamata su ce sun fara wannan aiki, saboda jagoran nasu ya babba da irin wannan gurare. Yanzu kamar maganar da na sakataren gwamnati yana cewa za su rushe badala su dawo da ita yadda take. Ina so mu gaya mai da cewa muna da tarihi da cewa idan wannan aiki za su yi na rushe badala, idan sun faro tun daga ƙofar Dan Agundi, ba za su tsaya ba sai sun dangane da can bakin ƙofar Kabuga.
Kuna zargin wani abu ya faru a nan ɓangaren?
Ai kowa ya sani, duk wani wanda yake dan Kano, dan mai kishin al'ummar jihar Kano, ai ya san da cewa wane ne ya yanka wannan guri.
Waye yanka?
Jagoransu ne. Yanzu kaga kamar misali batu na da muke zargi da yaran su suke yaɗawa a social media na za su dawo da tsohon sarki, za su ruguje dokokin gwamnati, dokokin majalisa da ta yi. To ina kyautata zama da san duk lokacin da suka taɓa wannan abu, zargin mu ya tabbata a kai, suka lalata tsarin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi akan wannan masarautu. Duk lokacin da na wani aboki na ya zama gwamna, daga ranar da aka rantsar da shi washe gari, ni ma insha Allah za a ban saddar girma zuwa gidan sarauta.
Ibrahim Mushangal kenan na jam'iyyar APC mai tsintsiya. To sai da a gurin matashin dan siyasa Abdulwahab Ayuba Oyoyo a dai jam'iyyar ta tsintsiya wato APC ya shigo yana cewa yanzu haka sun fara gudanar da siyasa ba da gaba ba, tunda dai sun rungumi kaddara.
A madadin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ina mai tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar nan mai kayan marmari, dole ne mu ma mu yi koyi da wannan siyasa da ake yi ba da gaba ba. In ka ɗauko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine ya tura sako a yanar gizo-gizo yana taya jagoran APC shugaban ƙasa Ahmed Bala Tanimu a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kwankwaso shine ya ɗauki kafa ya kai ziyara ofis ɗin shugaban jam'iyya na APC domin taya ta murna a Najeriya. Wannan ya sa mu ma dole ne a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa mu taya majalisar dokoki ta jihar Kano domin tare ni ɗanmu, wanda shi ma ya zama to cewa ɗan majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar Warawa Dambu mai hawa biyar. Ina mai tabbatarwa da 'yan jam'iyyar APC dole ne mu yi wa wannan gwamnatin fatan alkhairi tun daga kan Abba Gida Gida zuwa 'yan majalisun dokokin jihar Kano. Mu tafi birnin tarayya Abuja mu taya wannan ɗan majalisar tarayyar murna, Barista MD Hassan, da shi da ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano, wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi na Gogo, wayanda suka ɗauki nauyin wannan saƙon domin taya murna siyasa ba da gaba ba. In ka tafi mazaɓar Tsakuwa, ka ɗauko Abdullahi Ɗayyabu Jiti a mazaɓar Tsakuwa, shugaban ƙungiyar Youth APC Bangal. Ka je ka ɗauko Abdullahi Sabo, wanda yake da inkiya ake kiransa Kanjo Kanjo. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina Magaji Ahmad Fagal, wanda yake a mazaɓar Tsakuwa. Muna mai tabbatar muku da cewar jam'iyyar APC ta ɗaure kayanta guri ɗaya.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. APC da muka jiyo sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Dan Batta na yaba wa Honorable Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ƙoƙarin da suka yi lokacin zaɓen shugabancin majalisar dattawa.
Dole in yaba wa Honorable Sanata Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki mugunta Kawu Sumaila, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. 'Yan Santoriya ta Kudu, na zo in taya ku murna, kun sami zuma farasaƙa Kawu Sumaila. Yanzu kuka yi ɗan majalisar dattawa wanda kullum sai kun ji maganar shi a cikin majalisa, ba ku zaɓi ɗan kurma ba. Mutanen Santoriya ta Kudu, to ga shugaban Santoriya ta Kudu Kawu Sumaila. Abba.
Nan baba.
Wato wannan yaro mai tawakkali ne ga Allah, ka san yayi majalisar tarayya hawa uku, hawa huɗu, a na hudun ya ci zaɓe har an rantsar da shi, amma wa'yansu wasu ka haɗa kai aka karɓe mazaɓansa. To ga shi yanzu lamarin yayi, aka zo kuma ma yana neman sanata, aka bai wani takara, ya fita ya shiga wata Gahi Allah ya bahi ya kada wanda aka bai takarar domin mai jarin ɗan siyasa jama'a. Santoriya ta Kudu gaba ɗayanta ta Kawu Sumaila ce.
Baba, ko dai ka karɓi kayan aiki ne ka zo kana wannan yabo?
Yo ai da mahi mai yin ne ba ni kaɗai ba, duk wanda yake magana a rediyo Kawu Sumaila yana taimaka mar.
Sani Garka ɗan Batta kenan, lakabin sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa. Tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ja tawaga domin rushe ginin nan na Daula da ya imani cewa ba a yi shi bisa ka'ida ba. Biyo bayan kace na can da aka yi a kwanakin baya ma dai an jiyo tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje na wasu kalamai na martani.
Tun ba a haifi abin da ake kira Afirka ba, tun ana ciniki tsakanin Larabawa ta cikin wato hamadar Sahara akan raƙuma ake zuwa kasuwar Kurmi. Saboda haka da muka zo muka ce to ba za mu bari wata jiha ta ƙwace mana wannan kambo ba. Duk abin da za mu yi mu tabbatar da Kano ta ƙara fice akan harkar ciniki, muka ce wannan za mu yi. Saboda haka mu zo mu duba irin wurare wanda ake da su na gwamnatin jiha wanda yake sun riga sun mutu ba a amfani da su. Alal misali kamar wannan hotel. Wannan hotel an bashi fiye da shekara 20 ba a amfani da shi. Saboda haka muka duba girman wannan hotel, tunda abu ne na neman kuɗin shiga, a kirawo 'yan kasuwa su ba mu shawara ya za a yi a dawo da ruhin wannan hotel. Saboda haka aka zo aka yi wannan tsari da aka ba 'yan kasuwa, wannan ga naku, gwamnatin jihar Kano ke ma ga naki, amma ku 'yan kasuwa ku za su gina wannan hotel, kuma ku gina wannan hotel irin na zamani. To saboda kun ga irin wannan gini da muka gani yanzu shine sabuwar Daula Hotel da ake ginawa ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin jihar Kano. Amma wanda baya son haba-habar ciniki to sai ya kawo bulldozer ya tura wannan hotel.
Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje kenan na jihar Kano, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.